بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddara wasu da godewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahama da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da su da ne mai dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu ne gabata muna sura Ali Imran, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 28. Da izinin mai duka Allah ta'ala, a yau zama na 63, zama na shida a cikin wannan karatu, za mu tashi aya ta 29. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ƙarfin ikon Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala da kuma gagara Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah a cikin wannan aya a dunkule, don bayu su kaɗaici Allah da bauta, su girmama Allah, su san waye Allah. Allah yake gaya mana: ƙul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in tukhfu ma fi sudurikum, in ma ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko ku bayyana, ya'lamuhu Allah, duka ɗai Allah ya san komai, ba abin da ya ɓoye a wajen Allah. Ashe mai ayyuka da ɓoya-ɓoya ya yi ƙarara, wanda ka biyan ayyuka ya yi sakayya ga ayyuka, ba abin da ya ɓoye gare. Sai Allah yake ƙara tabbata mana Allah yana sanar da abin da ke cikin zukatan kowa. Sai ce wa ya'lamu ma fi samawati, sane yake yana sanar abin da ke cikin samai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai. A sama, a ƙasa, ba wani asirin da ya ɓoye ga Allah, ba wani ilimin da ya ɓoye ga Allah. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba mu labari bi ihadati ilmihi, da kewaye wa sanin Allah, bima fi sudur, ga abin da ke cikin zukatan bayi, sawa'un akhfahu al-abdu, e bawa ya ɓoye wannan sirrin, aw abduhu, ko ya bayyana shi, kama anna ilmuhu muhitun bi kulli shay'in, kamar yadda ilimin Allah ya kewaye komai, ba abin da ya ɓoye ga wajensa, fi samawati wal ardi, a sama ko a ƙasa. Fala ya khafa alaihi khafiya, mai ɓoyo ba ya ɓoyo a gun Allah. Wa ma ihadati ilmihi, tare da kewayewar Allah da saninsa a komai. Wa huwa azimul qadar, ku sani ya bayu, Allah mai girman matsayi na da kima. Ala kulli shay'in qadir, mai iko na ga komai, ba wani abin da Allah bai san shi ba, kuma ba wani abin da gagari Allah. Allazi la yamtani'u An iradatihi mawjudun, wanda yake wani abin samu mai bai iya hanawa daga yadda Allah ya so. A ce Allah ya so kaza, amma abin da ya hana shi ko kaza babu shi. Kamar yadda kana iya kasawa saboda wani aiki da ka so gudana bai cika ba, ko mi ƙarfin ikonka ko mi kaka hake, duka abin da a matsayinka yake sai ka so wani abu amma a gitta ma wani uzurin da ka hana ka, to Allah baya da wannan. Allah ya ce
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيد.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه والله رعوف بالعباد.
Ubangiji baraka wa ta'ala bayan gwada mana ƙarfin ikon Allah da kewayewar Allah da saninsa da komai, sai Allah yake gaya mana kuma Ubangiji Allah zai tara kowa da komai a wajen Allah a biya kowa aikin da ya aikata ma Allah da nagari da mummuna. Wanda bai yi aiki nagari ba nan zai cizon yatsa, sai ya yi guri ya so da dai wanda ya ɓatar da shi ba su tare, suna da sun yi bambancin zamani ko ƙasa ko yanki, ba a san juna ba haka bar duniya. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, randa kowace rayuwa za ta iske abin da ta aikata a tarshe gabanta, an zo mata da shi dukkan aikin ta kyawawa, a kowace rai za a zo mata da nata aiki. Allah ka sauke mana ayyuka kyawawa. Wa ma amilat min su'in muhdara, kuma abin da ta aikata mummuna shi ma za a zo da shi halarce. Duk tsiyar da za ka aikata waje ka yi, za a zo ma da abin ka gabanka kai ka aikata, kuma ranar na za a sai sabon ayyukanka. Idan ka ga tarin bayu ayyuka suka bayi suka ga ayyukan su mummuna, wanda ya jagorance su ga wannan barnar, tawaddu za su gurace lau anna bainaha wa bainahu, tsakaninsu da wanda ya jagorance su ko wanda ya kada su ko wanda ya sa su shawar aikata wannan aikin da baya da kyawu, da sun gurace amadan ba'idan, tsakaninsu akwai tsawo mai nisa, sun yi rayuwa babu ko ƙarni guda ya wuce sannan ka zo ko ka wuce sannan ya zo, da dai haka ya faru, ko ba ko rayu ƙasa guda ba. A da ko shine masoyanka, shine abin ƙaunarka, ba ka ko rayuwa sai shi. Allah yake mana jan kunne mai ƙarfi, sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kanku, ku bayu ku tsarci wa'ai Allah. Allah mai tsananin ukuba ne, Allah mai sauƙin bayar da rahama ne ga wasu suka cance sa, amma ku ji tsoron Allah ga sabon Allah. Sanda Allah yake tsoratar da mu, sai kuma Allah ce wallahu ra'ufun bil ibadi, Allah mai tausayi na ga bayansa, Allah ka tausaya mana. Walamma zakara lahum an azimatihi wa si'ati awsafihi, yayin da Allah yake ambata ma bayu girman Allah da yalwan sabbobin Allah, ma yujibu lil ibadi, abin da ke wuce ba ga bayan Allah an yarka buhu su kiyaye Allah fi kulli ahwalihim, a dukkan halayensu. Zakara lahum aidan, sai Allah yake sake ambata musu kuma da'iyan akhara, wani mai ja na daban, ila maraqabatihi, wanda ka sa bayu su tsara Allah, wa taqawahu, abin da ka sa bayu su ji tsoron waye Allah. Wa huwa shine annahum kulluhum sa'iruna ilaihi, kowa zai je inda Allah wa amalum da ayyukansu, hina idin min khairin wa sharrin, a wannan lokaci da za ku zo ga ayyukanku na alkhairi ko sharri, muhdara, an halarto da su gaban Allah ga bayu. Wa hina idin yatagabadu ahlul khairin, sannan ne mabuta ayyukan alkhairi kyawawa ake kishin su, da dai na san irin wani, da na samu dama irin wani, da na yi aiki irin wani, bima qaddamuhu li anfusihim, don abin suka gabatar akan akawunan su, sun yi aiki kyawawa, sun bauta ma Allah da tauhidi da kaɗaita sa, ba shirka, ba riya, ba bid'a, ba kulle-kulle, ba sharri, ba munafuci, ba duk wani ayyukan da ka ruguza aiki ba su yi shi ba. Allah ka samu cikin su. Wa yatahassaru ahlu sharri, su ko za su ji hasara ma'abuta sharri, iza wajadu ma amiluhum hudara, Sanda suka tarar da su ko abin da suka aikata gashi gaban su, gashi an tara musu duk yadda suka yi a duniya na munafuci da kafirci da bidiyoyi da sharruka da kulle-kulle da kutungwila da duk wani aikin da ka aikata wanda ya shahi rashin da'a ga Allah ko cutatawa ga bayan Allah, za a zo ma shi a wajen Allah ran nan ga ka ga aikin ka halarce. Wayaduna za su gurace anna bainahum, da dai tsakaninsu wa bainahu da wanda ya jagorance su ga batan nan amadan ba'ida, da an samu fage mai nisa ba su washiya. Fa idza arafa al-abdu, malla ya ce in bawa ko san annahu sa'a ila rabbihi, zai aiki zuwa ga ubangijinsa a gwada mai, wa kadahum fi hadhihi haya, zai wahala a cikin wannan rayuwa, wa annahu la budda an yulaqi rabbahu, kuma ya sani duk wahalar da ya da tsayar da samu cikin wannan rayuwa ba ta hana mai komai sai haɗu da ubangiji ne. Wa yulaqi sa'ihi, kuma sai haɗu da ayyukansa. A wajaba lahu hadar ya akhadha al-hadar, ya wajaba gabawa hiriki sauna da ji tsoron Allah. Wa yataraqqa min a'mal allati tujibu al-fadilatu, wa yataraqqa wa yatawaqqa min al-a'mali allati tujibu al-fadihatu wal uquba, ya kiyaye kai ne ga dukkan ayyukan da ka wajabta mai kunyata a yinin kiyama da kawo mai uquba a yinin kiyama. Allah kare mu. Sanda ya kiyaye kai ne ga waɗannan ayyuka, ashe ba zama banza zahi ba, wasu idadin bi a'mal salihah, kuma yayi tanadi don gobansa da yan ayyuka kyawawa, allazi tujabu sa'adatul wasawaba, wa innaka wajabta mai arziki na dindindin da kuma samun sakayya mai girma a wajen Allah. Allah ka ba mu suwa. Wali hadha qala, don haka sai Allah yake cewa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku bayan Allah ku yi tsoron Allah. Wa zalika bima yabdi lakum, don abin da Allah ke bayyana muku min awsafil azimi azmatihi, na sifofinsa Allah masu girma, wa kamali adalihi, da kamala adalcin Allah, wa shiddatin nakalihi, da tsananin ukuba ta ubangiji Allah, ma ashadal iqabihi fa innahu ra'ufur rahim. Tare da zaman Allah mai tsananin ukuba ne, kuma Allah mai tausayi na mai jin kai ga bayansa. Allah ka tausaya mana kai jin kanmu. Wa min ra'afatihi wa rahmatihi, hina daga cikin ra'afar Allah, tausayin Allah da jin kansa, annahu khawwafa ibadahu, Allah ya ba tsoro, ya ba da tsoro ga bayansa. Inda bai son ku da rahama bai ba ku gaya muku abin da ka sa ku ji tsoron Allah, bai ga ce muku ji tsoron Allah, bai ce muku gyara ayyukan ku, sai kun je inda Allah ku iske dai bana gashi gaban ku dai, kuma babu mai kuma kawa shiga za a yi, amma sai Allah ya gaya maka to ga abin da kai ga gaban nan, don ka kiyaye kanka. Wa tadarakum an gayyi wa fasad, ya tsawatar da ku ga haɗawa dukkan abin da bata da kuma barna. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ce lamma zakara al-uqubat, sanda Allah yake ambatan uqubi da yawa, zalika yuhawifu Allahu bihi ibadahu, sai Allah ce da wannan ne fa Allah yake ba da tsoro ga bayansa. Ya ibadi, ya ku bayu, Allah ya ce fattaqu ne, ku tsaci ubangijinku. Fara'afatihi wa rahmatihi, tausayin Allah da rahamarsa, salahat lahum turuqun allati yanaluna biha khairat. Saboda rahamar Allah da jin kansa da tausayinsa ga bayu, Allah ya sauke ma bayu hanyoyin da ka kai su zuwa ga samun alkhairai da yawa. Sai Allah bai takaita hanya samun aljanna guda ba, ya buɗa su da yawa. Ga sallah nan, ga karatun Qur'ani nan, ga azkar nan, ga sada zumunta nan, ga halaye na gari nan, ga duka ayyuka na da ka sadu daga bawan Allah ga alkhairai na Ubangiji Allah. To saboda Allah yana tabbata sai buɗa su da yawa. Wa ra'afatihi wa rahmatihi, tausayin Allah da rahamarsa, hadaratukum, ya baku tsoro min duruqil lati tufdi bihim, zuwa ga hanyar da ka sadar da ku ilal makaruhat, zuwa ga fadawa abin da ba ku saura na kiyama, ku shiga cikin nadama da tasko da bakin ciki da kaka za ku yi. Allah shi kare mu. Mallati fa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah mai girma da haka an yi tammamu alaina ihsanahu, Allah ya cika mana kyautawa sai gare mu. Bisulukihi siratal mustaqim, ya shigar da mu hanya madaidaiciya, wa salamatu min durqin, da tsira ga dukkan hanyoyi allati tufdi bisalikiha, wanda ka kai mashiginta ilal jahim, zuwa gidan jahannama. Allah shi kare mu. Allah ya ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana aya da ke tahi guda biyu. Bawa mai son shiri da Allah ya gama lahiya da Allah, ya samu soyayya da wajen Allah, Allah na so ne yana son Allah. To biye shugaban halitta yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani cika baki, duk wani fankama, duk wani cewa ni anna Allah ba shine mun gane kai anna Allah ba, bi manzon Allah shi anna Allah. Na Allah manzon Allah ya biya. Ina yan ɗariƙu da yan kwashe-kwashe, duk mai kiran makanka kai shi a masoyan annabi, amma in za a magana bai sa annabi gaba. In aka ce annabi ya ce, shehe ne ya ce, ya yi magana annabi. Kaji wani ma da ya barasa ya ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kasi maulidi, wala sai maulidi. Wanga mabiyan annabi na mu yanzu akwai mai cewa mu bar sunan manzon Allah mu ce sai ku, ai babu. Sannan kaji wani ya ce su suka wa Allah gyara, in yayi Allah ya sauka kan gabaki ne ba ta ko huɗu ai magana. Sannan ce wani ya ce su ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai dawo duniya idan bai tare da na Makka mai Kano, wallahi sun bar shi. To mu ko bar annabi mun bar shi, kowaye babu na kusa babu na nesa, babu uba babu masoyi babu aboki, kowar abbar annabi ba mutane da shi'a. To wanga masoyan Allah, wai shi na kace maka wai masoyan annabi na, kuma shi na kace maka yana son annabi, wai har da kazuwa da kazuka. Kaji na ji wani da zuna hadin wai saboda dai shi kazahi a ce ya ce wai a Muhammad Abdul Wahhab wai yana riƙe da sanda, ya ce wannan sanda ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muke faɗa littafi maka cewa an ce Tijjani ya ce kaza, wane ya ce kaza, ba tsubarara ga baki ba, faɗi kake littafin mutum, kuma haka rubuta littafin da wani ya rubuta mai littafin shi wanda ya yi da hannunsa ko almajiri ne ya yi shi. Da yanzu in kana son adalci ba ka ɗauko littafin ɗariƙa na wani ɗan izala wanda ya rubuta a kan izala, za ka yi mata adalci? Amma ɗauko littafin sai ka faɗi abin da suka ce da kansu, shi adalci. Allah ka shirya da muwa. Don haka ina mai son Allah da gaske, kuma Allah ya so shi da gaske, to ya riƙe Annabi Muhammad riƙo na gaskiya, na aka samu soyayyar Allah. Allah ta'ala ce kul ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun zamo da gaske ne kuna son Allah, ba haɗa a baka ba, fattabi'uni, ku bi ni ya al'umma. Wanga kowa ya san lamirin ko ga haƙi. Ba a ce fattabi'uhuma ba, ba a ce fattabi'uhum ba, kai hadda wata kalma da ka iya zama mai shubha a ce fattabi'uha, ba a ce ba, sai a ce ai hanya ta aka so, sai an ga ce fattabi'uni, lamirin nan ga manzon Allah ɗaya yake. Wanda ka son Allah biyar manzon Allah ya kai, ba faɗa ga baki ba amma ibin manzon Allah. To lokacin da ka so Allah kuma ka bi manzon Allah, yuhibbukumullahu, shi Allah sai ya so ka. Soyayyar bawa Allah ya so shi tace so, amma dan kana son Allah babu tabbacin Allah na son ka. Dan kana son Allah akan kuskure, baka so shi ba yadda aka so, ba ka samun son wa son Allah. Amma duk lokacin da bawa ya so Allah, har Allah ya so shi, ya so Allah na bisa ga yadda ka shari'a ka so, sannan na a shi ko sai Allah ya mi ya so shi. To Allah ya gaya mana sharaɗin da ake samu ga soyayyar Allah, abiwa abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum, in kuka bi haka Allah zai karkare muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kai ga bayansa, Allah ya gafarta mana. Bai isa ba Allah ce kul ka gaya musu ya Muhammad, adiqullaha, ku yi da'a da biyayya ga Allah sallallahu subhanahu ta'ala wa rasula, kuma ku yi da'a ga abin da manzon Allah ya ce.
Ku kadaita Allah da la ilaha illallah, ba kuwa Allah shirka, la sharika lahu, shi kadai yake a cikin uluhiyya tai da rububiyya tai. Dukkan ayyukan Allah ku labata mu Allah shi kadai adasuwa. Kar ku hada Allah da wani a wajen bautar da za kuwa Allah. Kar kuwa a wani irin bautar da kuka wa Allah. Kar ku kiri wani tare da Allah. Ku bauta ma Allah shi kadai ba tare da shi shirka ba. Ita ce biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wa rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma biyayya da za kuwa manzon Allah, ku bi annabi da'atu da la sharika lahu, da'at da ba da abokin tarayya. Kar ka biyayya ga manzon Allah irin biyayya da haka wani mallami. Kar ka bi manzon Allah irin biyayya wani sarki. Kar ka bi manzon Allah irin biyayya wani mai girma. Kar ka bi manzon Allah kama da kowa a duniya. Ka bi manzon Allah hiye da kowa. Sai na Umar, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce ya manzon Allah, bayan duk duniya, bayan kaina na hisan kai da kowa. Ya ce Umar, har yanzu ka zama imani ba da saura. Ai Umar, sai ka yi ta ni a da kowa takwan, hiye da kanka takwan. Ya ce duk duniya na hisan ka fiye da kowa har da kaina. Ya ce to Umar, yanzu ka zama imani. Allah ya samu gane. Don haka ana wa manzon Allah biyar da la sharika lahu. Duk wanda sukar annabi bata bata mai rai ba, sai suka shehe ne ta bata mai rai, ko malami ne ko ƙungiya ta yi, ƙarya yake. Wannan abin ya hisu ne da manzon Allah ko ya yi da manzon Allah. Shi yasa yaran nan da sun kashe Debora, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya ƙara miki azaba cikin jahannama. Allah ya yi musu rahama yaran nan, Allah ya gafarta musu, suka yi albarka saboda sun fifita manzon Allah da kowa a duniya. Yara ido ba ji ba gani, ido ruhe, suna buɗar Dubora da kulaki. Kaga masu imani ana tara-tara da bayan Allah sai da suka gama da Dubora. Kaji maza masu imani. Allah ya ƙara matasan nan albarka, Allah ya ƙara mana irin su da yawa wa'anda kwattaɓe annabi sun taɓe shi. Wa in tawallau, kwaccuya ya bayar da baya ga da'a da Allah da annabinsa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sai an haɗa ma kowane iri ne kahiri ne, sai Allah ce bai son kahiri saboda shi kwabbar Allah da ya kafarta. Abinda malamai ka ce ma an azama abin nan zahiri mawdu'ul mudmar, an aza zahiri wurin zamiri. Don in aka ce fa inna Allah la yuhibbuhum, Allah ba ya son su, to ai ba ka gane matsayin su ba. Amma da an ka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina, menene matsayin kin annabi da manzon Allah, da Allah da annabi? Kafirci. Fal ayatul ula fi hiya al mizan. Ita wannan aya ta farko ita ce sikeli allati yu'rafu biha man ahabba Allah haqiqa, wadda ita aka gane mai son Allah da gaske. Wa man da'a da'awatul mujarrada, da mai da'awa kawai ga baki ne yana son Allah. Da wannan aya aka gane ina masoyan Allah na gaske, ina masoyan Allah a baka. Fa alamatul muhabbatillahi, alama son Allah ga bawan Allah, ittiba'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyar annabi Muhammad, shi a alamar son Allah ga bawan Allah. Allazi ja'ala mutabi'atahu, wanda Allah ya sa biyar manzon Allah, wa jami'i ma yad'u ilaihi, da biyar dukkan abin da annabi ya zo da shi, ya dariqan ila muhabbatihi, ita ce ke sadar da bawa ga samu yarda Allah, wa ridwanihi, da samun yarda Allah. Fala yanalu muhabbatullah, bawa baya samun yarda son Allah, wa ridwanihi, da yarda Allah, wa sawabihi, da sakayya a wajen Allah, illa bi tasdiqi ma jaa bihi rasulu, sai ya gasganta abin da manzon Allah ya zo da shi ya min kitabi wa sunna, na littafin Allah da sunan manzon Allah, wa tusali bi amrihima, yana mai saduwa da umarninsu, wa ijtinabin nahyihima, ina nisanta hana-hanansu. Faman fa'ala zalika, dukkan wanda ya aikata haka, ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Allah ka so mu. Wa man jawaza wa jazahu jaza'al muhibbina, Allah zai mai sakayya, sakayya ta masoyan Allah. Allah ka saka maka ka samu cikin masoyanka. Wa ghafara lahu dhunubahu, kuma Allah ya gafarta mai zunubansa. Wa satara alaihi uyubahu, Allah ya ruhe mai ayyuba ne in yayi yan kurakurai ya tai lahira, Allah bai kubarin abinci ga su a ce a wuce da shi aljanna. Wa ka annahu qil, Kamar Allah na cewa ma azalika fa ma haqiqatu tibai rasuli wa sifatiha. Shin wai menene haƙiƙanin son Allah da siffar da cewa kana son manzon Allah? Menene haƙiƙanin biyayyar manzon Allah da siffar da aka bi manzon Allah? Fa ajaba bi qawlihi, sai Allah ya ba da ansa da kai ne yake cewa kul, ka ce musu adiqullaha, abin da a haƙiƙanin son Allah da annabi da biyan manzon Allah da tabbata, ka yi da'a ga Allah wa rasulun da manzonsa, bitisalil awami amri, da saduwa da umarnin Allah da annabinsa, wa ijtinabin nahyi, da nisanta hanan annabinsa, wa tasdiqul khabari, da gasganta abin da annabi ba da labari. Fa in tawallau an zalika, duk wanda ya juya daga baya akan haka, fa huwa al-kafirun bil, wannan ya kafirce. Wallahu, Allah ko la yuhibbul kafirin, Allah ba ya son kafirai. Allah shi kare mu kafirci. Allah ya ce:
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akwai wasu bayan Allah managarta da Allah ya zaɓa a cikin wannan duniya, kuma ya saka duk al'ummar duniya ta yi koyi da waɗannan bayan Allah, ta sa su mizani a wajen tabbacin cewa suna akan shari'a ko sun kauce ma shari'a. Wa'inda waɗannan bayan Allah, Allah ya yabe su kuma ya yabi zuriyarsu kuma ya kare zuriyarsu daga halaka. Allah ce inna Allah, haƙiƙan Allah isdafal Adama, Allah ya zaɓi annabi Adama ya bashi annabta. Allah ya zaɓi annabi Adamu ya bashi halifa ta a cikin ƙasa. Wannan zaɓi na Allah ya ce na yi ka halittar Allah, ka zamo min halifa ta a ƙadoron ƙasa. Wannan ta sa zaɓen da Allah ya wa ubanmu annabi Adam, har mala'iku sun yi gibda, sun yi kishi da dai an ba su wannan zaɓin su zan halifar Allah.
Ka je gidansu Abdul yanzu yanzun nan. Ka ce gani can ina jiran Malam Haruna.
Domin a ce ma kai a halifar Allah ba ƙaramin abu na ba, babban matsayi ne gabawa a ce kai a halifar Allah.
Ina karatu ban samun zuwa kaga.
Wannan zaɓi na da Allah ya wa annabi Adam, kuma Allah ya yi shi annabinsa. Wa Nuhan, haka Allah ya zaɓi annabi Nuhu alaihi salam, ya zaɓe da annabta, ya zaɓe da manzanci, ya aiko shi zuwa ga al'umma don ya shirya da mutane zuwa ga dukkan alkhairai, ya raba su ga kowane irin sharri. Wa ali Ibrahim, sai Allah bai tsaya ga Ibrahim ɗaya ba, sai ce Allah ya zaɓi iyalan annabi Ibrahim, saboda galibin annabawa daga annabi Ibrahim duka sun zo cikin zuriya annabi Ibrahim alaihi salam. Su Musa, su Dauda, su Isma'il, su waye da wa, duka su ne Ibrahim na. To Allah ya zaɓe su da annabta, ya zama manzanci, ya zaɓi annabi Ibrahim zama ne badaɗayan Allah, ya zaɓi annabi Ibrahim cikin annabawa ulul azami, da shi da annabi Nuhu alaihi salam. Wa ali Imran alal alamin, haka ya zaɓi iyalan annabi Imrana, ya zaɓe su a cikin zamanin al'ummominsu. Zuriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ta sashe su daga sashe, wasu jikokin wasu, wasu ƴaƴan wasu. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji na masani ga bayansa. Lillahi ta'ala min ibadihi asfiya, Allah ta'ala yana da bayi zaɓaɓɓi wajensa. Yasdafihim wa yakhtarahum, shi ya zaɓe su ya so su a wajen kansa. Wa yamanna alaihim bil fada'il al aliya, yayi musu baiwa da falaloli masu daraja madaukakiya. Wannan utu samiya, ya ba su siffofi kuma ɗaukaka. Wal ulumin nafi'a, ya ɗaga su da ba su ilimuka masu amfani. Wal a'malu salihah, ya ɗaga waɗannan bayan Allah da saboda musu ayyuka kyawawa. Wa khasa'isul mutanawwi'a, Allah ya ɗaga waɗannan bayan Allah da wasu hususiyya daban-daban. Zakara hazihi albuyutul kibar, sai Allah yake ambata mana waɗannan gidaje masu girma. Wa muhatawat alaihi min kamalatir rijal, da abin da kuma suka taru akai na mazaje da aka zaɓaɓɓi mutane. Allazina jawazu awsafil kamal, wa'anda hazu suka tattaro dukkan sifofi da kamala. Wa annal fadala wal khairin, haqiqan falala da alkhairai da tasassalu fi zuriyatihim, tana samuwa na ga zuriyar waɗannan bayan Allah. Wa shammala dhukurihim wa unasib, ta game mazansu da kuma matansu. Wa hadha min ajali mannatihi, wannan yana daga cikin baiwar ubangiji Allah ta'ala. Wa fadalin, da falalarsa, mawaqi'ul wujudil wa karama, Wadda ta afkan musu samar da wannan girma da wannan. Allah mai jin ba maganganun bayuna da ayyukansu, masani na gaban su. Ya alam man yastahiqul fadala, Allah ya san wanda ya cancanci a ba fifiko wal fada'il da ba wa tafdil hihi tashi. Wa yada'u fadalahu haisu, Allah yana ɗora falala ta haisu ikidar hikimatuhu, inda hikimar Allah ta hukumta. Allah ta'ala ya ce:
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana daga cikin waɗannan baiwar da ya waɗannan gidaje, Allah ya zaɓi wasu ɗan bayan Allah kuma ya ba su wani karamci daga wajen Ubangiji Allah. Allah ce idh qalat imra'atu Imran, Allah ya ce ka ambata sanda matan Imrana take ambato tana cewa rabbi ya Ubangiji na inni nazartu laka, Allah na yi ma alwashi, abin da alwashi ka yi wa Allah alƙawalin wata ibada in wata baiwa ta samu gare ka. Sai dai alwashi nata ya saba ma alwashin da muke yi yanzu, dan kai cewa kai Allah in ci jarabawa zan kaza, ko in samu kaza za ni kaza, ko ba ka ba. Kaga kamar hurhure ne haka san ai da Allah. Shi na Allah bai ke cewa shi alwashi bai zuwa sai ga bahili marowaci, saboda bai iya wa Allah ibada sai in Allah na bai abin da ya kaso, tare da Allah ba buƙata gare ba. Abin da ya kamata ka wa Allah ibada sai ka roki Allah ya baka, amma ka ce in Allah na baka to kai ka neme kaza, kaga kamar hore ne ka san kai da kai da Allah. To ita nan ta ce abin da a cikin cikinta ta yi alƙawalin za ta ba Allah shi ya ta ‘yantar da shi, cewa ma fi ni abin da ke cikin ciki na muharraran ya ‘yantu daga hidimar duniya da baɗa abinci da zai mini, kawai zan saka shi ga bautar Allah, kuma ina roƙonka Allah fa taqabbal minni, ka an san wannan alwashin da na ni, innaka anta sami'un alim, Allah kai ne mai ji masani. Allah yake gaya mana wala malaka cewa wala ma qarrarat azmatu hadhihi albuyut, da girman waɗannan gidaje suka tabbatu, Allah ya gaya mana girman su. Zakara qissatul Maryam wa ibnaha Isa Maryam, da qissar Maryam da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam, wa kaifa tasalsala hadhihi albuyut alfadila, da kuma yadda aka samu salsalar waɗannan gidaje masu girma, wa kaifa tanqalabat bihim al-ahwal, da yadda al'amura ke jujjuyawa zuwa gare su, min ibtida'i amruhuma ila akhir. Yana gaya mana farkon al'amarin faruwar waɗannan gidajen zuwa ƙarshe ne. Wa anna mar'ata Imrana qalat, mata Annabi Imrana ta ce, mutawaddi'an tana mai kankan da kai ila rabbi har zuwa gaban gijinta, mutaqarribatin ilayhi tana kusanci neman kusanci zuwa ga Allah, bi hadhihi alqurbatu allati yuhibbuha, da wannan kusanci take nema ga Allah wanda ka saka son Allah ya so sa, allati fiha ta'zimin baitihi, wanda yana nuna wannan akwai girman da ɗakin Allah, wa mulazimatu da'ati da kuma lazimtuwa ga Allah. Tace inni ya Allah nazartu laka, na yi ma alwashi ma fi badani muharraran, abin da ke cikin cikin ga na yanta shi, khadiman libaiti ibada libaitin, na san ya mai hidima ga ɗakin ka, ibadatin don yin ibada, mashhuwan bi ta'ammu muta'abbidina, don gyara ga shiryawa da gaggaran wuraren masu ibada. Kuma ina roƙonka Allah fa taqabbal minni, wannan alwashi ne ka karɓa min shi. Ai hadha amal ij'alhu mu'assisan alal iman wal ikhlas, Allah ka sanya wannan alwashi na ya faru ne daga imani na gari da kuma kyakkyawan aiki don Allah. Musmiran lil khairi, wanda shi koyon aiki don Allah shi ke samar da 'ya'ya masu riba na alkhairai wasu sawaba saka saka a wajen Allah. Innaka antas sami'ul alim, ya Allah kai ne mai ji kuma sanin bayu. Allah ya ce
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Wannan boyar Allah da ta Allah ya sa ta shauka lahiya, ko ta diba su daga abin ta sama ba abin ta ka nema na ba, amma duk da wannan ta kai ma Allah kuka ga buƙatar ta ga ta wa Allah alwashi, amma kuma abin ta samu ga hankali da al'ada bai dace ga hidimar ɗakin Allah ba, amma duk da wannan za ta cika wannan alwashi. Allah ce falamma wada'at halayen da uwar Maryam ta aheta, qalat ta ce rabbi inni wada'atuha unsa, Allah kaga na aheta mace na aihuwa, wallahu a'lamu, Allah shine masani bima wada'at da ta aihuwa. Don haka ta ce kuma walaysa zakaru kal unsa, a hidimar ɗakin Allah namiji bai zama kamar mace ba, namiji a daidai da hidimar ɗakin Allah da shara da gyara fiye da mace. Wa inni samaituha Maryam, Allah na ambaci wannan boyar Allah Maryam. Wa inni u'idhuha, Allah kuma ina neman tsaron ka bika gare ka wa zuriyarta da zuriyarta, Allah kare ta da zuriyarta min shaitanir rajim, daga shaitan mai mara albarka. Wannan uwan Maryam ta yi addu'a, ashe ba hata ka Allah ya baka da ba. In za ka neman Allah ya baka ɗa, ka nemi tsaron Allah ga mugun ɗa, ka baka ɗan Allah ya sawaka, ɗan kuka an ji ɗan kuka aka ce mishi. Falamma wada'atha, yayin da Maryam aka aheta, qalat ta ce rabbi ya ubangiji na inni wada'atuha al-untha wallahu a'lam bima wada'at, Allah shine masani abin da aifa, wa laysa dhakaru kal unsa. Ai kana fi hadha al-kalam, ya zama cikin wannan magana ta uwan Maryam nau'in tadarru'u minha, akwai nau'i na kankan da kai zuwa ga Allah, wankisarin nafsil da kariyar zuciyarta, haisa kana nazaruha bi bana, lokacin tana alwashi ga ɗa, ala annahu an yakuna zakaran, Allah tana alwashi gare ta ba ya ɗa namiji don yayi ya hasulu minhu min quwwati wal khidma, domin ɗa namiji ya tabbatuwa gare ƙarfafa da kuma abin nan himma ga hidimar masallaci, wa qiyam bi zalika, tsaya da wannan ma ya hasulu min ahli quwwa, na abin da ka faruwa gare na ƙarhi, wal insa bi khilafi zalika, mace na sabanin haka. Fa khabara Allah qabulaha wa fajabbara Allah qabulaha, Allah ya karɓa mata karɓa maganar ta a roƙon Allah ta yi. Wa taqabbala Allah nazaraha, Allah ya karɓa alwashin uwan Maryam. Wa sarat hadhihi al-unsa, sai ga wannan yarinyar mace akamalu wa atamma min kathirin min adh-dhukur, ta zama mafi kammala mafi cika da cika alwashin uwarta hiye da mazajen, bal min aksar kai mafi yawan maza ma ba su kai ta ba. Wasala biha min al-maqasid, manufar uwarta ta cika abin da ke so na diyarta ta tsaya ta hidimar ɗakin Allah, kuma Allah ya bata iko ta yi haka. A azama ma hasala bin zakar hiye da abin da ka faruwa ga namiji. Wali hadha qala, don haka sai Allah ta faqabbalaha rabbuha, Allah ya karɓa ma uwar Maryam abin ta roƙa bi qabulin hasana, da karɓa kyawawa, wa ambataha nabatan hasana, kuma Allah ya reni Maryam tana tsatsata. A kan ta ko?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yake gaya mana faqabbalaha rabbuha biqabulin hasana, Allah ya karɓi wutar addu'ar uwar Maryam karɓa kyakkyawa, kuma wa ambataha nabatan hasana, kuma yayi tarbiyyarta tana karuwa kyakkyawar ta karuwa. Wa kafalaha Zakariya, ɗaya daga cikin almajiran ubanta Zakariya sai ɗauki tarbiyyar ita wannan Maryam.
Ya keɓance mata wurin ibada in take shiga tana bautar Allah, babu mai shiga wurin nan sai ta don kai mata abinci. Yana nan kullama da khala alaiha Zakariya mihraba, ko yaushe ma Zakariya shiga wannan wurin da ya keɓance wa Maryam na ibada, waje da inda harizqa, sai tare da wani abinci wanda babu shi a yanayin lokacin da babu shi. Ya kasa hankuri, kala ce ya Maryam, Maryam, ba mai shigowa wurin ga, ni ɗaya ka shigowa, amma ina ganin abincin da babu ma shi ƙasar ga. Anna laki haza, wa ina ki samu wanga abinci? Qalat, yarinya ta yi magana, ta ce huwa min indillahi, wanga arziki daga Allah yake. Wannan yana daga cikin abin da aka ce ma karama. In kana bawan Allah na gari, ya baka abin da ya saba mu hankalin al'ada. Mun sha bayani, akwai karama, akwai mu'jiza, akwai kahana, akwai ma'una. To kowane suna kama da juna ga wajen samarwa ko amfani, amma ta yadda an ka samar da su na aka gane ga ta hito. Ita dai karama khasatan lil anbiya'i war rusul, karama ta annabawa da manzanni su kadai. Kuma karama mafi yawan ta akwai tahaddi. Abinda ake mata tahaddi, in ka isa cewa aka in annabi ka imna kaza, shi kuma saboda Allah ya tabbatar da annabi ne, sai shi bashi wannan, Allah shi wannan abin. Kamar naqata salih, kaga cewa sun ka in annabi na ya roƙa musu Allah ta gwata ta ga dutsen ga. Al'adar dan adam, al'adar duniya, ta gwana ta ga jikin duci, kaga ba ta fitowa. To kaga wannan sai annabta, sai koyo da Allah ta hito. Isa ya zo sanda bokanci da 'yan sadabar suna yawa, sai Allah ya bashi mu'jiza mai kama da suwa. Haka annabi Musa, su ko 'yan daba sun yawa da 'yan sihirce sihirce, Allah ya bashi mu'jiza su ma irin tasu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bashi mu'jiza khalida da mu'jiza dan 'yan caye da 'yan tsegumi za su zo. Za a cimma lokaci research da bincike ɗaya na aka yi akan maganganun juna. Ka yi magana gajeruwa, wani shi kwana yana buɗa ta, ta koma littafi, shi ko gobe ne koma hawa wannan magana ya ƙara buɗa ta, sai Allah ya ba shi littafi ga garbadau. Sannan suka ce in suna magana annabi na shi ce tarma rana abin nan mai sunansa wata shi rabu biyu, kuma ya rabu biyu, duk duniya ya rabu biyu. Sa'an nan tun daga Maka duk duniya babu garin da wata bai rabu biyu ba. To babo inda abokanci na nan ɗaya za a gani ne. To wannan shi aka ce ma mu'jiza annabawa da ita. Akwai karama, ita ko Allah yana bashi ta ga bayan Allah na gari. Su ba suna wasu ba su kosan da suna da wani girma ga Allah ba, sai abin ya faru su shiga wani halin fitina ko makiya na son kashe su. Yadda an ka haɗa Imamu Auza'i da zaki ya yi sati ina cin abinci bai ci abinci ba, aka kaɗa shi ciki ya kama sallah, zaki ko salida shi sansane ya ci gaba shi da sallah ta shi ko zaki da banga aka kwan aka yi ba bai ci. Kaga wanga ba shi ya ce bari in gwada muku ni na Allah nake na ba. Allah dai ya gwada musu cewa ya ƙarshen shi, sai Allah ya gwada mai nashi na nama ne ya ƙarshen su cin dabba. Da irin wannan ne hawa daga Maryam, karama ta daga Allah. Ba Maryam ta ka cewa Allah kawo abinci ba, ana kawo mata abinci, amma Allah ka kawo shi don ɗai zaman Maryam ta Allah. Da abin da ya faru ga irin Sayyidina Umar, hina Madina hina huɗu ba, amma runduna ta na Rum kilomita hira 2000, amma Allah ya gwada mai ga abin da ka faruwa ga runduna ta yi, ga su shiga cikin makiya za su kewaye su. Daga nan yayi magana ya ce su hau duci, kuma suka ji magana suka hau duci. To kaga wannan duk wata karama ta da sahabin da ya je tawaga ta zuwa daji wurin yaƙi, ruwa suka gita musu, ya ce kai bawa haka, mu bawa hake, aikin Allah haka ake, Allah ya muke, mu manzannin manzan Allah muke, kai naka aiki, mu naka aiki. Suka taka ruwa, sai kuma sai Allah ya mai da ruwan duci, suka sandare, suka zan kankara. Kaga waɗanda ita ce ma karama da sauran wanda Allah ke ba. To akwai kahana, ita kahana faɗi gare ta da yawa, ya danganta ga huskar da ka biɗe ta. Duk wanda ya biɗe ta ga haska, wani kaga zai biɗi kahana shi yanka yuka Shi kalla yuka, shi kakkalle yuka, shi wasa, shi sarrafa ƙarhe da ya kaso. A halba mai bindiga ta tashi ko ta shiga ta koma ruwa. Bokanci na, kahirci na. Shi ko wani bai zai baɗi shi don shi ma ga Ƙur'ani ya iya larabci ko ɗan balaraba bai kai shi ba. Duk ya buɗe magana ba shi ka magana ba, aljani na ka magana. In ka matsa mai haɓar da kai, ki ɗauke ma ilimin da ka sani, ka koma baka jin komai kanka, sai ka da kana duha gare. Da sauran abubuwan da suke yi ba a jaya da shi ga magana. In ka taso yana da rawani ga wuri, ka taho da rawani ne walwale faɗi ƙasa. Da sauran duk waɗanda abubuwan da aka cewa shehunai na yi, wasu su je Makka su sallah, suna zuwa, amma bokanci ne. Wani malami ya an kawo kisa, wani malami mutumin Misira ya yana da irin wannan, duk shekara yana zuwa aikin haji, bai biyan biza, bai komi, amma sai ka haji. Shi ka to na gane ka wuri kaza, har ka tsaya ka sayan kaza wuri kaza, ma na gane ka yi kaza, ka yi kaza, kuma hidige ku tawa gida. Wannan yana tsawon rayuwa haka ya tahiya, sai Allah sa shehin ya rasu, ɗa ne ya hau halifar shehi. Lokacin hajji aka zo aka ɗauki ɗan, sai da aka kai cikin tsakiyar daji ba tsakanin Misira da Saudiya aka aje ɗan. Sai aka ci to ka duka su yi luwaɗi da kashi, ga abubuwan da suka za su gita ne. Sai ce a'a, shi kan ita su ko a'a, ita shi ko a'a. To idan ba ka yi mana da'a ba, wagga da ka gaza mi da kai haka muka yi da ubanka. Idan ba ka yi mana da'a ba, nan za mu bare ka. In ka yi mana abin da muka so duk shekara nan ɗaya za mu aje ka, haka ɗaya za mu da kaya mu kai ka mashe ka duk shi haka muka tsare mu ubanka. Sai to shi kan haka abu ai da shi ya ce to wallahi shi ko za su bari cikin dajin ga. Suka bai cikin daji har jama'a sun ƙara aikin haji, bai ta haji ba ko bai dawo gida ba. An ga ce to wani kan ya sa abin da baba ne saba. Ko da ya dawo ana ya dawo gida iske masu zuwa zara uba ce to wallahi ku aji, wallahi kahiri na, saboda ga abin da ya faru gare. To duk wasu abubuwan da aka cewa shehi yayi na karama ya ana iya yi, amma sihiri ne, kafirci ne. Allah ta'ala ya samu gani. Da kuma wanda ka iya buɗata don bokanci ba da magani, duka kahana ce. Shi zo ya baka labari, ya gaya da zuwan ka faɗa maka abin da ke faruwa a gidanka, wane na daga gari kaza ko abin da kaka kaza, kuma kana da kaza, ɗanka wane, matarka wane, kaza, duk ya gaya maka labarin ka da masan yanka ne. Shi ko duka alaƙa ta da rahwanai wa'anda yana da hanyoyin ramzi da suke kiran waɗannan rahwanai. Idan suna da kabiɗin rahwanai ta hanyar gargajiya, sai ka ji shina muka surkullen magana. To wannan surkullen da ya faɗa maka kana jin baka samu da kaɗi ba, ba da kai na haka magana ba, amma kai ba gane abin da ka nufi ba. Yana kiran aljannu ne, na da shi ka kiran aljannu ne. Yana wannan kiraye kiraye za su so su shiga jikinsa. Yanzu da ya shiga jiki ne, ba da kai ba da shi kaka magana ba, kana magana da jinnu ne. To ya akwai wanda za ka buƙata ta hanyar sunan makaranta, in ka te hijab maka Fatiha ko qul wallahu ahad. Wannan qul wallahu ahad ba kai na haika san shi faɗa ma wani abu ba, kuma ba ita a maganin ba, a'a ita ramzi ta da aljani ne ya bashi, duk yana son aljanin ya zo mai, to ya ja qul huwallahu ahad ko ya ja Fatiha. A matsayinka musulmi, in ba ka da ilimi musamman mai zurfi na tauhidi, ka je ma mutum ya ja Fatiha can kaga ya yi shu, sannan ka ji ya ce ma wani na daga gari kaza ko kai aka kaza, kai aka kaza ko ba ka da lahiya, ciwo kaza ka damun ka ko kaza, aka duk labarin kai gaya ma, kaga ya kwashe makaho. Alhali wannan Qur'anin ramzi na kiran aljanin hizo. Allah ya sa mu gane. To ita karama Allah na ba baiwa bata kare ba, akwai mauna ita ko kahiri Allah na wa ita. Ka shiga wani hadarin da dan adam yana iya mutuwa, kamar a ce zaki ya ko doka daji, ka je da duki shi mutu, kaga ya sa abu dan adam.
Ko ka ga ruwa cikin daji, kishi da kashe ka, ka sha ka koshi, gobe ka da babu ruwan nan. Ma'una ta daga Allah. To duk wa'annan dai amma suna da kama da juna, amma wanda ya biɗe su kowa da irin hanyar da ya faɗa abin ne ko kuma da ta faruwa zuwa gare shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ta'ala ci gaba da gaya mana ita wannan Maryam. Allah ya gaya mana wa taqabbala biha rabbuha bi qabuli hasanin, ay rabbat tarbiyatul ajiba, aka wa Maryam tarbiyya mai ban mamaki, diniya ta addini, akhlaqiyya da ɗabi'u na halaye, wa adabiyya ta ladabi. Kammalat biha ahwaliha, hammala suka kammala, wa hasalat biha aqwaliha, ta cika ga maganganun af'ala hikata. Wannan ma fiha kamaliha, Allah ya dada mata kammalarta. Wa yassarallahu laha Zakariya kafilan, Allah ya sauke maka Zakariya shine mai raunanta. Wa hadha min minnatillahi ala ibadi, wannan yana daga cikin baiwar Allah zuwa ga bayansa, an yaji ala man yatawalli tarbiyatahu, Allah ya sanya tarbiyya wanda ya sanya wanda ka tsaya ga tarbiyyar bawa ne, min kamilin muslihina, ka zamo wanda ka tarbiyyar ka cikin kamalallen bayan Allah na gari. Summa inna Allah ta'ala akrama Maryam wa Zakariya, sannan Allah ya karrama Maryam da Zakariya, haisu ya tsara li Maryam min rizqin hasilin bila kaddin, ta yadda Allah ya sauke ma Maryam wani abincin take samu ba wahala wala atbin ba gajiya. Wa inna ma huwa karamatun akramaha Allah biha, wannan wani karamci na da Allah ya karama Maryam bihi da shiya. Id kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk inda Zakariya shiga wannan daki, wa huwa mahallul ibadatu, shine wurin bigiran ibadarta. Wa fihi isharatu ila kasaratin salataha, wannan yana gwada mana Maryam mutunta mai yawan sallah, wa malazimatiha, da kuma lazumtuta ga ibada, lim harabi hadan wannan mihrabin ɗinta. Ko yaushe Zakariya shiga waje da inda harizqa, sai ya samu wani abinci hani'an isasshe wadatacce, kuma wanda ba wani buƙatar wani abu. Qala, ya ce ya Maryam, ya kai Maryam, anna laki hadha, Maryam ina aka samu wanga abu? Qala, ta ce huwa min indillahi, daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha, Allah yana arta wanda ya ga dama, bi gairi hisabi, babu wahala kirgawa. Walamma ra'a Zakariya hadhihi hala, da Zakariya ya ji wannan magana ta wagga yarinya, Allah yana arta wanda ya so, wa barran wala dafa, kuma Allah mai tausayi na mai tausayi, min Allah biha, daga wannan abin mai tausayi ga wanga abu. Zakara an yas'alullaha, sai ya tuno abin da ya dace ya roki Allah ta'ala, usulul walad, ya samu da hina ya isa lokacin da ya ɗeba dan mani daga samun da. Faqala, lokaci yayi, abin da isawa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah ka gafarta mana, bukatu bukata da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yi mana kowace irin damuwar mu, Allah ya kawo mana fatahi da buɗi da gare ka a cikin wannan ƙasa ta mu da yanka mu da baki ɗaya. Yan uwa da ba su da lahiya, Mallam Salisu da Mallam Abdullahi Bala da Mallam Abdullahi Yabo da Mallam Usman da sauran bayan Allah daban-daban na gidaje da asibiti ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya ka zai zama kafara, Allah ka biya dukkanin bukatun baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.